Ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnati, za mu so mu ji me ya faru a zaman kotun na yau.
To abin To, suna na Umar Usman Dan Baito.
Cikakken suna, barista?
A kuma wannan abin da ya faru a gaban kotu.
Wani ɓangare ne?
Mu muna wakiltar ɓangaren masu shigar da ƙara, ɓangaren gwamnati kenan. Kuma wannan abin da ya faru a gaban kotu, irin hargowa da fita da lauyan mai kare wanda ake tuhuma ye, abin takaici ne. Wanda mu a tsarinmu na shari'a, duk wanda iwa kotu haka ya committing din laifin da ake ce masa contempt of court, shine yi wa kotu rashin kunya. Shi kuma wannan contempt of court, doka ta raba shi kala biyu. Akwai contempt ex parte quori da kuma in parte quori. Ex parte quori shine ka yi shi a wajen kotu, ka faɗi wata kalma ta cin mutunci ko wulakanci a kan kotu. To duk wanda yi irin wannan aikata laifin, doka ta yi tanadin ɗaurin wata 6 a kurkuku. Akwai kuma contempt da ake yin sa in parte quori a gaban kotu, ko ka zagi shaida, ko ka yi wa kotu rashin kunya, ko ka yi wa kotu rashin ladabi, ko ka fita daga kotu sanda kotu take shari'a. Wannan idan ka yi shi ma hukuncinsa ɗaurin wata 6 ne a doka. Sannan a shari'a Allah, abin da littattafan shari'a suka faɗa, kamar in muka kalli Tuhfatul Hukkam, akwai inda yake cewa wa man jafal qadi fatta adibu aula bihi. Wanda iwa alƙali wulakanci, kamar yanzu kotu tana zaune, wani lauya ya ɗauke littattafansa ya fita, to abin da ifi dacewa da shi a shari'a shine a ladabtar da shi.
To amma barista ya yi zargin cewa kun haɗa kai da wasu ne domin shatale su.
Ai ba haka Ai ku yan jarida kuna nan, ai ba haka ake wa kotu ba. In baka gamsu ba, sai ka bari kotu ta daga case, sannan ka abun nan. Lauya nawa ne suka fita a ɓangaren wanda ake tuhuma? Saboda waye ya ki sauraron sa? Ai kotu ce ta yi hurumi. Wato akwai abin da ake ce masa technicality, a zo da dabaru na shari'a domin a hana shari'a ta ci gudana. Kafin yau, a dokar nan ta Administration of Criminal Justice Law ta zo da ka'idoji cewa a shari'a ta laifi, in kana da wani suka ko kana da wani roƙo a gaban kotu, to kotu za ta dinga jingine shi sai a hukunci, sai ranar da za ta faɗi hukunci sannan za ta faɗi ra'ayinsa.
Ya yi zargin wani ɓangare ta gefe
Kuma a yau ɗin nan alkali sai da i ruling cewa ya jingine wani hukunci, sai a ƙarshe zai ba da ra'ayinsa.
Ai ruling ɗin ma ya ce wai sai da ya tuna.
Ka gane ko? Eh, sai a abun nan, sai a ƙarshe kotu za ta ba da ra'ayinta. Ka fuskanta ko? Haka kuma doka ta tanada. To shi kuma sai i zaɓi cewa ya nuna abin da yake rashin da'a da rashin tarbiyya a harkar yadda ake bin sawun shari'a. Kotu ta ce ta haƙura, amma na tabbata hukuma da ƙungiyar lauyoyi za ta ɗau mataki da i dace, saboda dokokin Najeriya, ita kotu is not a marketplace, ba kasuwa ba ce da mutum zai zo yi hargowa irin wacce aka yi a wannan. Kuma shi a shari'a da kake gani, ai in mutum ya hango faɗuwa murara, to ba irin matakai da ba zai iya ɗauka ba. Kuma kamar irin kafin a zaman yau, ai akwai maganganu da aka yi wanda bai dace ba. Kaga duk team ɗin nan namu da kake gani na lauyoyi, to wallahi mun zo yi ne saboda Allah da Annabi. Amma kaga da ake cewa gwamnati ta ba da kuɗi, wallahi ko kwabo ba da ta taɓa bawa a cikin mu.
Ai shi bai zargin an
Kwabo, a zaman baya an yi wannan cewa an ɗebo lauyoyi da yawa, Senior Advocate of Nigeria, wanda lauya ɗaya zai iya wannan aiki. To duk da kake ganin mu, manzon Allah muka tsaya muke karewa.
Me ya fice wasu?
A cikin mu akwai waɗanda duk sanda za a zo, wallahi daga Lagos suke, daga Abuja suke biyan kuɗin jirgi su koma, wanda kwabo gwamnati bata taɓa bayarwa ba.
Wanda kake me ya fice wasu su manyan lauyoyin.
To saboda haka Allah muke Wanne? Wanda muke tare?
Wanda kake maganar a baya suna cikin.
Har yau suna nan, har gobe suna nan.
Ba a ganin
Shari'a ce da ike faruwa yau, ni ina da uzuri, ina da uzuri ba za ka, ai dalilin da yasa aka tara mu da yawa kenan, mu wajen 20 a wannan abun nan din, kuma Allah da Annabi muka tsaya muke yi wa. To saboda haka kuma mu already mun riga mun a gaban wannan kotu mai adalci. To idan ka tsaya kai la'akari, mu fa mun gama aikin mu, so muke ƙarshe ta zo ranar da kotu za ta yi hukunci. Idan kai la'akari, wallahi a cikin lauyoyin waɗanda ake tuhuma, a cikin lauyoyin wanda ake tuhuma wanda suka fita, akwai wanda isame ni ya gaya min, ya ce tun da iga a jerin shaidu na gani da ido waɗanda an yi karatuttukan nan a gabansa, mun sa mutum huɗu, amma mun kawo guda biyu, mun ce mun haƙura da biyu. Sai ice shi a matsayinsa na lauya ya san masana da aka tara a ɓangaren mu Ba yadda za a yi kuskure. Ya san cewa mun gama tabbatar da cajin mu a gaban kotu ne.
Ya yi zargin kotu ba za ta yi masa adalci Lauyan da kare.
Shi wa kenan? Ta ina kotu ba za ta yi masa adalci ba?
Dan Feto, please,
Ya fito daga cikin kotu tare da jami'an gidan ajiya da gyaran hali domin wato ainihin tafiya gidan ajiya da gyaran hali bisa al'ada kamar yadda aka saba. Halin yanzu dai ga malamin nan tare da jami'an gidan ajiya da gyaran hali sun fito daga cikin kotun domin a wucewa, tun da tuni dai an riga an gama zaman kotun na yau.
Shige da su cikin.
Daga nan harabar babbar kotun wato shari'ar Musulunci da ke Kofar Kudu, wanda a yau a zaman kotun na yau, bisa tuhumar da ake wa shi Abdul Nasir Kabara, yanayin zaman kotun dai ba a tashi da fahimtar juna ba, domin kamar yadda ka ji mai sauraro, shi lauyan wanda ake tuhuma ya tashi ya fice daga kotun tuntuni bisa zarge-zargen da ya yi, wanda tuni muka lasafta muku da suka gabata, cewar sun yi zargin kotun ba za ta yi musu adalci ba. Babban dalilin kenan da ya sanya suka tattare nasu ya nasu suka bar cikin kotun. Kuma insha Allah a jerin labaranmu na nan gaba muna tafa da harshe muryar lauyan wato wanda ake tuhuma, wato Abdul ɗin, Barista Alhati Shehu Usman, domin jin ire-iren zargen da ya yi da kalmomin bakinsa.
Ce ba zai yi ba. Wannan damar mu ce muka za mu yi appeal. Duk da haka mun tsaya kuma cewa a ci gaba da tambayoyin, sai ai tambayoyi, sai wasu tambayoyi ake marasa dalili, cewa yaushe mahaifinka ya mutu, ina daga cikin abin da ake caji a gaban kotu ne? Cewa wajen wa ka je kai karatu bayan mahaifinka ya mutu, ina daga cikin abin da ake caji ne akai? An ɗauko wasu abubuwa marasa alaƙa da abin da yake gaban caji. Mun ce ga abin da yake gaban cajin, a koma a tambaya, a ce ba ni da ikon yi wannan. Saboda haka kotu ta ce ta amince da cewa ba zan yi defense ba. Dama can ai babu barazana da ba a yi mana ba cewa sai mun daina, saboda an ga cewar mu ba za mu yadda mu ba da haɗin kai a yi rashin gaskiya ba.
Su waye suka nemi ku ba da haɗin kai?
Ai ba su na faɗa ba.
Me matsayin
Wannan record za mu tafi gaba ne, za mu je kotun gaba cewa mun nemi a ba mu dama mu notice kamar ita doka ta ba mu dama, kotu ta hana. A yanzu hasali ma ƙarshe kotu ta kore mu cewa mu ba za mu kare shi ba, wanda kuma ina da damar ya ɗauki lauyan da yake so, ko da kotu ce ta ce in zo. Yawwa, shi kuma ya karɓe ni a matsayin lauyansa. A yanzu ba zaman kotu nake yi ba, zamansa nake yi. Matsayina lauya mai defense. In dai ku cewar ni ba zan kare shi ba, to ko ba za a yi defense din ba. Idan zai yi hukunci ba defense din, ya je yi hukunci shi kuma.
Ka nemi kotu ta sallame shi gabanin zaka fice?
Eh, bai yi ruling akai ba, shine magana.
Wai yanzu da zaka fita kace yana da kyau
Eh, ina nace saboda ai ba za a yi hukunci ba defense ba, kuma ba za a ce shi ba zai ɗauki lauyan da yake so ba. Har muddin kotu za ta ce ni ba zan kare shi ba, to dan me shi kuma zai tsaya a ce yana kare kansa? Ai ba zai yi ba.
What prompts you to
Ai a gaban ku ake komai. Kawai kotu ta koma ita ce prosecution. Wannan kotun mu ba za mu samu adalci a cikin ta ba. Yawa, wannan shine bayani.
Kotu ta koma tana menene?
Ita ce take prosecution din, ta koma ta yi dancing into the arena of the conflict. Kotu ita ce prosecution. Kotu ta koma ɓangaren prosecution, hatta kai kotu ta ce ita ce za ta zaɓa maka lauyan da zai kare ka. Lauyan da ka ce ga wanda kake so i kare ka, kotu ta ce a ba shi zai yi ba, ko kuma ta ce a'a, tambayar da lauyan zai sai ita ce za ta ce masa ga abin da zai tambaya. Kai, kotu ta taɓa cewa kai ga yadda za ka yi aikin ka? Kowa yana aikin sa ne bisa yadda ya fahimta. Kamar yadda prosecution suke tambayoyin su idda suka ga dama, su roƙon su idda suka ga dama, su sukan su idda suka ga dama, haka mu ma za mu yi case ɗin dan ba su za su koya mana ba. Mutum kotu za ta iyakance mu, to ba adalci ba ne ba. Mu kuma za mu yi da haka ba.
Yanzu kun fita daga kotu, me matsayin tambayoyin da za a ci gaba da yi wa malamin yanzu?
Ba za a yi musu tambayoyi ba. In kuma kotu ta yi musu tambayoyi, ita ma ta san me ta yi. Yawa, ta yi mai tambayoyi kenan na tilas, na isa, na fin ƙarfi. Ba haka shari'a take ba. Shari'a sai da lauya wanda yake kare ka za ta yi. Bisa fitan mu ba ma nan, shari'a ba za ta ci gaba ba. Mu ko muna gaya wa kotu cewa malam shi ya ɗauke ni in masa aiki, dan kotu ce ta ba da umarni in zo. Ba zuwan kotu nake ba yanzu, zuwansa nake yi. Ba na nan ba za a yi defense ba.
Yawwa.
Wannan yana nufin cewa nan gaba za ka sake dawowa kenan ko kuma yaya?
Ai a gaban wannan kotun ne ba za mu yi shari'a ba. Mun faɗa, mun ƙara faɗa wa duniya cewa wannan kotun ba za ta yi mana adalci ba, domin tana tare da shi Malam Karibu, wanda su ne suke tuhumar malam. Ita wannan kotu, alƙali yaron Karibu ne. Duk umarnin da ake bashi, kotu biyu ce. Karibu ya yi tare da 'yan jarida, ya ce ba za su yadda a bada belin malam ba. Shi yake ba wa alƙali umarni, mu mun sani. Saboda haka tun da shi zai bada umarni, Karibu ne zai yi shari'a, mu kuma ai ba za mu yadda ba. Wannan kotu da baki ɗayanta ba mu amince ba, Karibu ne yake yin shari'a.
Amma kana da Hujja, kana da hujja?
ba kotu ba. Ina da ita man, ina da ita. Kowa bai ji ba, yayi taro da 'yan jarida ina cewa ba za su bari a bada belinsa ba. Saɓanin abubuwan da ya faɗa yanzu ba mu gan shi ba. Kai, ba mu faɗa muku, wallahi ko tambayoyin da ake nan gaba ɗaya daga wajen Karibu suka fito. Yauwa, ba abin da ba mu sani ba.